Bismillahirrahmanirrahim. Idon Naira, babi na 18. Duk yadda mutanen duniya ke masu kallon ahalin 'yan bariki karuwai, masu lasisi mai tsada, wannan tunanin a iya gurin 'yan wahala ne, saboda mutanensu na arziki babu abin da ya dame su da wannan zancen, ba sa ma jin sa, saboda iya gurin 'yan wahalar mutane ya tsaya zancen. Su kam duk wani matsayin mutunci Hajiya Zainab da ahalinta sun kai, tunda su ma suna da arzikinsu kuma tana da 'ya'ya masu ɗaukar hankali da suke so. Haka ma ko ba 'ya'yanta ba tana da 'yan mata masu inganci, har ma da manya matan masu aji a ƙarƙashinta da za ta baka ka aura idan kana so. Ga iya bizines da sanin hanyoyin haɗa harƙallar bizines tsakanin manya wanda take ƙaruwa da hakan sosai. Don haka su a gurinsu Hajiya Zainab Idon Naira mutuncinta ya fi musu na kowa ma. SSG Hayatun Nasir shi ne mafi mutuwa a soyayyar Amal Idon Naira. Ya gama mutuwa tare da wani irin nisa a santa, wanda kusan da yawan mutane sun san da hakan. Matarsa da 'ya'yansa sun sani, 'yan uwansa da abokansa sun sani, haka ma midiya ta sani. Don duk zamansa mai faɗa a ji to hidima ta Hajiya Zainab Idon Naira da ta Amal Idon Naira ba ya haɗa ta da komai. Komai zai iya dakatarwa a kan hidimar Amal da Hajiya Zainab. Ita dukiya kuwa kamar su ya tarawa, don iyalansa ma duk yacce suke jin daɗi da rayuwa ba sa wulaƙanta dukiyarsa kamar yadda ahalin Idon Naira ke yi. Uncle Lulu kuwa jinsa yake kamar uban da ya haife sa tsabar biyayya da barin da yake masa shi ma. Duk wannan abin Amal ba ta taɓa son sa ba, ba ta taɓa kuma jin za ta so shi ɗin ba. Shi kaɗai ne yake kiɗansa yake rawarsa, ba tsoho ba ne ba kuma dattijo ba ne. Irin matasan da kuɗi ya sa suka zama dattijai ne, abokin manya ne, kyakkyawa ne ba laifi. Ga shi ya san sutura yana dukanta yadda ya kamata. Matarsa da 'ya'yansa idan akwai abin da duniya ta tsana a faɗa a gabanta, ko a mafarki ne shi ne sunan Amal Idon Naira. Amal ita ce babbar masifar rayuwarta, Amal ita ce ƙuncinta, ita ce baƙin cikinta, ita ce damuwarta. Duk yadda za ta yi ta raba mijinta da zafaffiyar soyayyar Amal a ransa ta yi ta kasa. Har rabuwa ta yi da shi ta kwashe 'ya'yanta ta bar ƙasar gabaki ɗaya a kan hakan. Amma ta kasa raba su da Amal. Abin baƙin ciki da haushi da takaici ma shi ne, duk lokacin da za ta tunkari Amal ɗin sai ta tozarta ta ta ƙunsa mata baƙin ciki mai tsanani, ta kuma faɗa mata ko sau ɗaya ba ta taɓa son mijinta ba, shi ne ya ji zai iya yake nacinta. Kwance take tana bacci cikin bargo iyakanta ne kawai a waje. Tun baccin bayan sallar asuba ne da ta koma ba ta tashi ba, ga shi kusan ƙarfe 10 na safe. Ƙofar bedroom ɗin nata aka buɗe kai tsaye aka shigo. Da yake baccin ya fara sakin ta, tashi take son yi, amma ba ta tashin ba. Tana ji dai aka shigo ɗakinta. Kai tsaye ta san Siddi ce saboda masu aiki ba sa shigo mata ɗaki kai tsaye. A hankali ta buɗe manyan idanuwanta masu haske da suka yi ɗan duhu saboda bacci. Ta zuba wa Siddin wacce ta nufi gaban madubinta za ta ɗauki abu. Lumshe idanuwanta ta yi a hankali tare da yaye bargon da take ciki. Ta tashi zaune a hankali. Idanuwanta a kan Siddin ta zuro ƙafafuwanta ƙasa tare da miƙewa tsaye. Kyakkyawar surarta ta bayyana. Kwatin fararen kayan bacci ne a jikinta riga da wando. Ko hula babu a kanta, sai safa ƙarama a ƙafarta. Fresh take ko'ina jikinta na bayyanar da hutu da kafiyar da yake da ita. Daga inda take tsaye ta buɗe baki ta ce, "Siddi mai yasa kullum idan kina gidan nan ke ce kike tashi na? Ke ko knocking ba za ki yi ba kike shigo min kai tsaye, me za ki min gurin kuma?" Washe baki Siddin ta yi ba tare da ta juyo ba tana ci gaba da duba key ɗin motar Amal ɗin ta ce, "Zan fita da motar ki ne saboda Momi ta fita tun da safe da nata. Uncle ma ya fita, Anty Farida ma ta tafi aiki da nata. Nakin shi ne a ƙasa sai ɗayar motar Momi na duba ko ina ban ga key ɗin ba. Na kira wayarta a kashe, maybe tana wani wurin mai muhimmanci." Ƙarasowa Amal ta yi ta gurin tana cewa, "Ina da gurin zuwa ni ma, ki je ki shirya zan ajiye ki inda za ki na tafi. Idan na dawo zan tsaya na ɗauke ki. Ko kuma idan kin gama ki kira Sharif ya je ya ɗauko ki. Yana gurin gyara da ɗayar motar wani ya buga min ita jiya a makaranta." Juyowa Siddi ta yi tana kallon ta ta ce, "Asibiti fa zan je, ina son confirming ne kamar ina da ciki." Dakatawa Amal ta yi tana kallon Siddin cikin ɗan mamaki da taƙaita farin cikinta. Saboda ba yau suka saba jiran cikin ba amma ya ƙi samuwa.
Kin tabbata kina jin alamun ciki Siddi? Ina tunanin haka, amma dai sai abin da asibiti suka gano. Ki shirya za mu je asibitin tare mu ga likitan. Amal ta faɗi hakan tana ajiye key ɗin da ta karɓa hannun Siddin. Ta nufi toilet na bedroom ɗin nata. Tuɓewa ta yi tare da jefa kayan da ta cire a ƙaramin laundry basket bag ɗin da ke toilet ɗin. Brush ta kafin ta yi wanka ta fito tana ƙamshin asalin original man wanka. Mai da turaruka ta shafa sai lip balm da eyeliner da ba ta rabo da shi. Flat ne a ƙafarta saboda ta fasa ma zuwa inda za ta. Asibitin za su don samun cikin Siddi kusan duka shi ne burin ahalin nasu. Kowannensu ya saka rai da samun cikinta don ƙara faɗaɗa zuri'arsu, don dukkaninsu suna tsananin son ƙari. Suna son ganin suna ta faɗaɗa a familin amma babu 'ya'yan. Anty Farida tun haihuwar Fahad ta samu matsalar da ya sa aka cire mata mahaifar gabaki ɗaya, don haka ba sa sa ran haihuwa daga gurinta. Kuma ba su taɓa sha'awar Uncle Lulun ya ƙara aure ba, don suna matuƙar son Anty Farida kamar yadda take son su. Don haka gidan nasu suke da yunwar samun 'ya'ya, musamman ta wani ɓangaren. Shi kansa mijin Siddin abin alfahari ne haɗa zuri'a da shi. Kusan duk lokacin da Siddi za ta yi ɓatan wata to Momin ce da kanta suke zuwa asibiti a duba musu ita, amma babu wani bayani. Sanin idan Momi da Uncle suka fita tun da safe to abu ne mai muhimmanci. Don haka daga Amal ɗin har Siddi ba su sanar mata ba za su tafi asibitin. Tana fitowa babban falon su ta hanyar da dining ɗinsu na cin abinci yake, kamar yadda ta tsammata. Ko breakfast babu wanda ya yi, komai a jere ba a taɓa ba. Zaunawa ta yi tare da Siddi da ita ma ba ta yi breakfast ɗin ba suka fara cin abinci. Sama-sama su duka suka ci abincin saboda tunanin abin da result na asibiti zai ba da. A tare suka gama Siddi ta kira Bilkisu mai aikin gidan ta kawo musu bottle water guda ɗaya, saboda Sittin ba ta fita sai da ruwa, tun tana budurwarta haka take. Amal ce take driving ɗin, Siddi na ɗan chat a wayarta har suka isa asibitin Dr. Inaya Majid. Dr. Inaya ɗin suka so gani amma ba ta nan. Sosai wata likitar ta duba su, Dr. Farhat. Kamar koyaushe wannan karon ma an duba ba ta da komai. Don haka suka fito jiki a mace. A daidai ƙofar su ta fitowa asibitin motar su ta kusan karo da wata mota, wadda ta sa Amal ɗin yi wa motar kallo ɗaya ta ɗauke kai. Tana sakin ƙaramin tsuki a hankali ta ce, "Wannan matar wai bibiya ta take yi ne ko me?" Da sauri Siddi ta ɗago ta kalli motar tana cewa, "Kamar motar gidan SSG right?" Yamutsa fuska Amal ta tana cewa, "Matarsa ce da wahala bai ƙare mata ba, ko 'yarsa maybe." Karkatawa Amal ɗin ta ta wuce ta. Sai da suka wuce su Siddi ta ce, "Ba matarsa ba ce, 'yarsa ce tare da ƙawarta da aka ce kwanakin baya suka dawo Najeriya daga ƙasar waje." Amal da babu ruwanta da ko ma su waye a motar, ko matar ko 'yar ko wata ƙawar 'yar ko 'yar uwarsu ce. Don haka ba ta yi magana ba suka fice daga asibitin zuwa inda ta yi niyyar zuwa tun farko, wato makaranta. Tare suka je da Siddi ɗin, suna isa Sharif na isowa, don sun masa waya tun a hanya, don haka juyawa da Siddin zuwa wani gurin ita ma da za ta. A makaranta ta wuni sai kusan ƙarfe 4 ta fito, ta nufi gida kai tsaye sai da ta biya ta ɗauki Fahad daga gidan iyayen Anty Farida da ke Lekki tukunna ta dawo gida. Ko da ta iso gida mominsu ta dawo suna falon sama. Dukkaninsu har da Uncle da Anty Farida da Siddi suna fira. Da haka ita ma wanka da sallah ta yi ta nufi saman, sai dai Bilkisu ta kai mata abincinta can sama. Kallonta Hajiya Zainab ta yi lokacin da take zama gefen Uncle ɗinta. Sanye take da milk riga da wandon Calvin Klein masu faɗi sosai da kauri. Cike da kulawa ta ce, "Amal lafiya kuwa? Na ganki wata iri." Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon Uncle ɗinta da ke kallonta cikin kulawa. Kafin ta kalli Hajiya Zainab ɗin ta ce, "Momi karatun nan ne yana neman juyar min da kai, na fara gajiya fa." Murmushi Momin ta yi tana cewa, "Kin shirya yin auren ne? To sai a ba wa SSG damar fitowa." Dariya Siddi ta yi tana cewa, "Wane SSG ɗin Momi? Matarsa fa ta haukace. Hauka take neman yi, ko sunan Amal aka faɗa bare ta ji maganar aure mutuwa za ta yi ƙila. And ba na jin Amal ɗin ma za ta auri SSG ɗin da alama, har yanzu bai samu shiga a wajenta ba." Uncle Lulu ne ya kalli Amal da ta fara shan lemun mangwaron da Bilkisu ta kawo mata da abinci ya ce, "Ko da ba ta son sa ai ta san ta kusa aure, Tunda karatu za ta gama. Idan ma ba SSG ba akwai waɗanda ke jira. Ita dai Amal ba ta ce komai ba saboda irin hakan ba ta saka baki ba, tunda dai sai lokacin da ta ce tana so ta san za a yi mata. Fira suka yi har zuwa magariba tukunna, kowa ya tashi ya tafi sallah. Bayan sun yi sallar magariba suka zauna dining cin abincin dare. Banda Momi da Uncle Lulu waɗanda suke falo suna tattauna maganar da ta taso musu haiƙan, na yadda malaman addini suka fara shiga cikin lamarinsu sosai. Abin ya fara kawo musu illa da maganganu. Duk da Siddi ta yi aure, bedroom ɗinta tun na budurci na gidan yana nan a matsayin nata, kuma koyaushe za a yi sabon gyara da shi ake yi, tunda kusan tana nan abinta. Motar ta ce kawai babu a gidan, sai dai ta yi amfani da ta mominsu ɗaya ko ta Amal, ko kuma ta Anty Farida. Har ta Uncle Lulu tana ja tunda komai nata na Abuja yanzu. Masu aiki biyu suke da su a gidan tare da securities na gate guda biyu da suke canjin lokaci. Masu aikinsu babbar mace da yarinya ne, haka ma yarinyar farkonta gida ta baro sabida cikin tsautsayi da ta samu ba da aure ba. Gurin cire cikin ta kusa mutuwa Allah dai ya kare ta. Ƙarshe Hajiya Zainab ta taimaka ta ɗauke ta aiki saboda shekarunta sun yi ƙanana. A lokacin da za ta je cikin manyan 'yan bariki ta zauna, rayuwarta ƙarasa lalacewa kawai za ta yi tunda yarinya ce ƙarama sosai. Don haka sai kawai ta ɗauko ta ta kawo ta gidan nasu. Amma aiki take yi musu kuma rayuwarta a hakan sai ta gyaru, saboda cima mai kyau lafiyayya da muhalli mai kyau. Ga kuma ba takura ba tsangwama babu wahala ko cutarwa. Aikinta take yi da gaskenta tare da zallar biyayya ga dukkanin ahalin gidan. Ga shi su biyu ne ba ita kaɗai ba, kowa da aikin da yake yi. Don haka ba wuya ba cuta sai ma daɗi da farin cikin kasancewarsu masu aiki ma a cikin ahalin Idon Naira. Kowannensu harkar gabansa yake yi babu mai lokacin 'yan aiki a cikinsu, bare ya takura su. Su ma sun san aikinsu ba sa jiran a ce su yi suke yin abinsu. Washegari da safe Amal ta shirya ta fito ita kaɗai ta yi breakfast saboda kowa bai tashi ba, suna hutawa. Bare sai kusan ƙarfe 9 zuwa 10 suke breakfast a gidan. Tana gamawa ta tashi ta fito ta shiga motarta ta fice gidan. Makaranta ta nufa saboda lectures ɗin safe ne take da a ranar. Lokacin period ɗinta ne don haka a sama-sama take yau. Ba ta son doguwar motsi da hayaniya. Da ƙyar ta ga ta kammala da lectures ɗinta na ranar ta fito ta nufi gida. A hankali take driving ɗin har ta isa gida. Dama duk wata haka take fama da MP mai ɗan tsanani. Tana dawowa gida wanka ta yi tare da shiga ruwan zafi don ta samu ta ji ɗan sauƙi-sauƙi ciwon da yake damunta. Amma dai sai a hankali. Riga da wando masu kauri ta saka. Ta fito falo. Mominta da Siddi ne suka shigo cikin kulawa mai tsanani da ƙauna, don su ne suka san yadda take fama duk wata a kan period ɗinta. Zaunawa Hajiya Zainab ta yi gefenta tare da rungumo ta jikinta tana cewa, "Sorry sweetie, ko a kira Dr. Tayo ne, tunda na ga kamar har da gajiya ne a yanayin naki." Girgiza kai ta yi a hankali tana ɗan sake lafewa jikin Momin, tana lumshe fararen idanuwanta saboda rashin son doguwar motsin da za ta yi jin babu daɗi. Siddi da ke ɗayan gefen nata cikin kulawa ta taɓa wuyan Amal ɗin tana cewa, "Sweetie, jikinki akwai ɗumi. Zan kira Dr. Tayo gaskiya gwara ko pain relief ne ya zo ya baki, kada jikin ya yi tsanani." Sake lumshe idanuwanta ta yi tana ɗan buɗe idanuwanta. Za ta yi magana sai ga Uncle Lulu ya yi knocking ƙofar ɗakin tare da shigowa kai tsaye. Farida na bayansa tare da Fahad. Idanuwansa a kan Amal ɗin ya ce, "Baby, jikin ne?" Fahad ya ɗaga mana hankali ya ce antinsa ba ta da lafiya tana ta kuka da amai. Anty Farida ce ta ƙarasa gefen Amal ɗin ita ma cikin kulawa ta taɓa wuyanta ta ce, "Jikin da zafi. Sweetie, ki rage wa kanki wahalar karatu. Kar ki takura ƙwaƙwalwarki da yawa fa. Idan karatun kin ji ya miki nauyi ina ga ki ajiye, sai a canza ki tafi wata ƙasar ki yi a can." Cikin kulawa dukkaninsu suka zuba mata ido su ga yadda ta amsa zancen na Farida. Don idan ta yi ra'ayin hakan babu wanda zai hana ta a cikinsu, sai inda take so za ta je. A hankali ta buɗe baki cikin ɗan rashin son magana ta ce, "Babu damuwar karatu, kawai ciwon period ɗin ne amma kamar yadda kuka sani, ko da akwai damuwar karatun kaɗan ne shi ma kai da kawo ne damuwar."
Shiru suka yi dukkaninsu cikin damuwar yanayinta, duk da koyaushe tana haka amma saboda ƙaunar da ke tsakanin familin sun kasa sabawa. Duk ta shiga wannan halin haka suke tarairayarta cikin kulawa. Bacci ta samu ya ɗan ɗauke ta tukunna aka bar ta ta samu baccin cikin natsuwa. Sai yamma sosai ta farka ta sake yin wani wankan. Ta saka doguwar riga mara hannu da nauyi ta fito, sanye da slippers. Ƙamshinta na turare sai tashi yake a jikinta. Falon mominsu ta nufa, a can ta tadda Siddi. Tare da momin suna magana a kan likitan da Sitti za ta gani a Indiya, jin matsalar rashin haihuwarta. Zama ta yi suna bin ta da kallo da tambayar yaya jikin nata. Da kai ta amsa don daman kusan halinta ne da ya zama ɗabi'arta. Komai ba ta masa karamniya, sai dai duk rashin hayaniyarta magana a bakinta ba ta wuya, kowace iri ce. Don haka ake ganin ta 'yar kai tsaye ba ta rufa-rufa, ba ta bin bashin magana ko da waye. Kallonta Hajiya Zainab ta yi ta ce, "Sweetie, ko za mu tafi da ke ne ke ma ki ga likita? Saboda wannan ciwon marar taki ya yi yawa. Ga shi yawanci sai an yi aure ake dainawa, ke kuma kin ce aure ba yanzu ba. Ina ga gwara ki ga likita, maybe da abin da zai iya yi a kan hakan." Kallon Siddi ta yi tana cewa, "Baby, faɗa mata auren bai da duk wani damuwar da take tunanin akwai, ko takura ga karatunta. Momi ta sani ai tun da gashi nan tana gani. Ni da ne babu damuwar da nake ciki. Bare ita yanda SSG ya gama mutuwa a kanta, babu abin da za ta takura da shi a aurensa, bayan matarsa wadda ita ma za ta gaji da haukanta ne ta daina, tun da dai aure kam ba fashi. Wani kallo Amal ɗin ta jefa wa Siddi tana cewa, "Ke ce za ki aura min Hayat ɗin kenan?" "Ni ce zan aura miki shi." "Aure fa nake son ki yi Amal, ta yaya zan zauna ina kallon ki damammakin auren na ta wuce ki? Kin fi kowa sanin ba karatunki kawai.
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin, ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat.
Wasu sirrikan ma ba za su faɗa a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597343849, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.